To, ga ɗan baya kuma, Samsung za ta yi closing all apps da kai using, amma iPhone ba za ta iya ba.
Get ready, get ready.
Ba iya Samsung ba ma, Android users ma yawanci wanda ba su san iPhone ba haka suke kuri da wannan abu, wai iPhone idan ka buɗe recent application ɗinka ba ta yin clear all. So bari mu nuna muku yadda zaka idan kana amfani da iPhone ɗinka.
Hey, y'all, come look at this.
Ka buɗe application duk da kake so. Yanzu misali kamar ga wayana, na buɗe YouTube Studio, ga Freeform na buɗe, sannan kuma na buɗe YouTube ɗina. Ba ga shi application guda uku ba? Idan kana so zaka kule su duka a lokaci da kawai kwantar da yatsanka ka tura su, shikenan ka goge application ɗin gaba ɗaya. So wace ba ta yi? Sannan kuma na ce kwanaki zan yi debating din Samsung Guru, za mu yi rige rige sa kati a ga wane ne fi sauri, sannan kuma wace waya ce ta fi sauri a garin sa katin nan.
Kai jama'a.
Ga katin na riga na yi printing ɗinsa, kar ma ku yi ƙoƙarin sa, saboda haka, saboda kafin na yi posting ɗin wannan bidiyon sai na yi posting ɗin wancan bidiyon, mun riga da mun sa wannan katin. So wannan recharge card ɗin za mu yi rige rigen sa ni da Samsung user, za mu ga wane ne zai riga sa, kuma ina samu Samsung Guru. Saboda haka in ba ka follow ɗina, ka follow ɗina domin kar wannan bidiyon ya wuce ka.
It's about to go down.